أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da haraka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da muke gabatar da shirye-shirye. Wannan wata fa'ida ce ga maza, wanda mun ba da na mata, mun ba da na mata, maza sun kasa haƙuri. Su ma suna ta bibiya suna cewa to su har yanzu shiru, kullum sai a ce na mata. To mu abin da yake faruwa shine su mata abin tausayi ne. Kullum ina gaya muku, dole mu tausaya musu, kuma ƙoƙarin da suke a kanmu wallahi ya zama wajibi mu daure ya zamanto mun taimaka musu a gudu tare a tsira tare. To wannan haɗi na maza ne kamar yadda na ambata. Idan ya zamanto kana da iyali kuma kana samun rashin kuzari, ko da akwai kuzarin kana so ka ƙara, to ga wani ɗan abu da zan baku. Kun san gurjiya? Gurjiya wannan da ake saida ta ake ci, ake ɓare ta kamar gyaɗa. To ita za a samu. Ita za a samu. Sai ka samu ƙwarorin gurjiya, ba dole sai ɗanya ba, busasshiya. So in ka same ta sai ka samu kamar ƙwara uku ko huɗu ko biyar. Sai a dafa ta. A dafa ta, a samu ruwa wanda bai wuce kofi ɗaya ba ko rabin kofi. So bacin an dafa wannan gurjiya, a ɗan sa kanwa kaɗan wajen dafawar, jakkanwa kaɗan. Eh, jakkanwa kaɗan. So idan aka sa ɗan jakkanwa kaɗan, in ta dahu, ta dahu sosai, sai ka ɗeba wannan gurjiya ɗin, kamar ƙwara biyar ma ta yi, sai ka ci. Wannan ruwan da aka dafa gurjiya da shi, da ɗumin shi, ka bar shi ya ɗan huce. Idan ka zakke wa matarka, in dai ka je ka zakke wa matarka a yanayin ɗabi'a irin tamu, musamman yanzu da sanyi mana katutu da basir, to duk mutumin da ya tara da matar shi sau ɗaya, wani zai ɗauki tsawon lokaci, wani kuma sai gobe ma, wani ma sai wani lokaci. To ka je wancan ruwan gurjiyan nan da ka aji, dama ƙa'ida ta sunnar Manzon Allah salama, idan mutum ya yi jima'i da matar shi, in yana so zai koma ko ba zai koma ba, ana son mutum ya je ya tsarki sannan ya yi alola ya kwanta. To idan kai na farko kana so ka koma na biyu, in ta kwanta ka rasa yadda za ka yi, to sai ka je ka ɗauki wannan ruwan da ka ajiye na gurjiya da ɗan ɗumin shi, sai ka yi tsarki da shi, sai ka dawo kan gado. To idan ka yi haka, sai ka bani bayani daga baya. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa ku jaraba. An fahimce ni da kyau. Duk mutumin da yake so ya ƙara komawa ga iyalin shi domin rashin kuzari, to ya dafa gurjiya, ya sa ta dafa mishi. In ta dafa mishi, ya cinye gurjiyar, ruwan gurjiyar ya aje shi. Idan ya je ya sadu da ita, ta gama wannan kwantawar kamar lagwani ko alayyahu ko waye ma duka dai. So idan kana so a wannan lokacin ka koma amma baka da ƙarfi, to sai ka je ka ɗauko wannan gurjiyar, ruwan gurjiyar, sai ka yi tsarki da shi, sai ka dawo. Allah ya sa mu dace. Idan kun gwada kun ji yayi kuma kun samu nasara, ku sanar da wasu su ma su gwada. Allah ya datar da mu. Allah ya sa ku tsare gida maza. Allah ya sa ku tsare gida. Allah ya sa ku tsare gida. Ina muku fatan alkhairi.